بأسره موجودا. خصصته بمحاسن سلب الخليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah sa dai ba a samu
طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kamar da na sanarwa ranar buɗe wannan karatu cewa in Allah ya kama wannan rana ta Juma'a farko ta Ramadanu, za mu gabatar da addu'o'i na musamman a munasabar cikar mahaifiyarmu shekara 7 da wafati. A wata irin wannan mai alfarma Allah ya karɓe ta 9 ga watan Ramadanu ranar Juma'a. Sai daga baya na faɗaka cewa ashe ba Juma'a farko ya kamata mu ɗauka ba, ta biyu ya kamata. Tunda 9 ga Ramadanu Juma'a ta biyu ce, ba Juma'a ta farko ba. To amma dai ko ta farkon muka ɗauka ko ta ƙarshen ce ko ma wace ce, duka ɗaya ne. Kuma in Allah ya sake kai mu ta biyun ma, kai ba ma ta biyun ba, daga nan har mu sauka ma duk juma'ar insha Allahu a dinga zuwa mana da ƙur'anan da dala'il khairatin, a dinga raba wa 'yan uwa duk juma'ar mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya sabunta musu rahama, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya haɗa mu da su a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To a wannan munasaba kuma har yau wannan addu'o'i da za mu gabatar ba za mu manta da tushen wannan arziki da wannan albarka ba, Maulana Amirul Jeshi. Shi ma har wa yau za mu sake sabunta addu'a gare shi, Allah jadda rahama gare shi. Ga kuma ita yayar mu Hajiya Hajaru, Allah sabunta rahama gare ta, wacce ita kuma a wannan azumi take cika shekara 24 da wafati. Ga kuma shi ɗan uwan namu al-Imamu Shahidu Sayyidi Ali al-Khawwas, wanda shi shekararsa yanzu 6 ko da wafati. Allah ka sabunta musu rahama, Allah ka haɗa mu da su a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sannan ina riskarwa dukkan 'yan wannan makaranta da masoya wannan makaranta da masu taimakawa wannan makaranta waɗanda muka yi rashin su a wannan zango, da wanda labari ya iso da wanda labari bai iso ba, musamman babban dattijo da muka yi rashinsa a cikin wannan shekara da ta gabata, Malam Abdullahi Mai Saje na garin Rogo Zamfarawa, wanda duk shekara hijira ke yi wa daga ƙauyensu a cikin Rogo ya komo nan cikin birnin Kano ya tare a gidan ɗansa. Ba a fara harafi na ashafa sai da shi, da shi ake farawa, da shi ake khatama. A wannan shekara Allah ya kira shi, Allah ya karɓe shi, kuma Allah ya sharrafa ni da zuwa na sallace shi. Allah ji kansa ya gafarta masa, Allah kuma ya toshe mana kafarsa. Sannan daga manyan masoya wannan makaranta da muka yi rashin su akwai mai girma wazirin Hadeja.
Yana biye da wannan makaranta ta kafa yaɗa labarai ta rediyo, ba ta wuce shi. Kullum kunnensa aka so makaratun nan yana kan rediyo. Wannan ta ƙudura zumunta da soyayya ta Allah da ma'aikin Allah ƙarfa tsakaninsa da ni. Yana matuƙar ƙaunata, yana matuƙar ganin girmana, ba saboda komai sai arzikin wannan karatu na Kitabu Shifa. To Allah ya sabunta rahama gare shi ma, Allah ya kyautata gabansa da bayansa. Sannan ga mai girma walin Daura, wanda shi ma mun yi rashinsa a cikin wannan shekara, Alhaji Sani Bukhari Daura, wanda shi ma masoyin wannan makaranta ne, masoyin wannan gida ne, almajirin Amirul Jeshi ne daga tsofaffin almajiran malam, kuma mai tsananin soyayya da ƙauna da girmamawa gare ni. Shi ma duk a arziki da albarkacin wannan makaranta ta Kitabu Shifa. Kamar da na hakaitar a karatun Shama'ilin Rasuli a satin da Allah ya karɓe shi, a sanda na fara wannan karatu mai albarka, da ya ji ina karatun nan a rediyo, bai iya zama ba sai da ya taso ya takakkiya ya zo ya samu Amirul Jeshi, ya taya malam murna, ya taya malam godiyar Allah, ya nuna wa malam farin cikinsa da murnarsa da wannan alkhairi da ya ji. Kuma a nan take malam ya sa aka kira ni, malam ya ƙaddamar da ni a gabansa, ya ce ya yi min uba da shi. Mutum daga wannan lokaci bai gushe ba yana mutuntawa, yana nuna ƙauna, yana karramawa. To Allah ya sabunta rahama gare shi, Allah kyautata gabansa da bayansa. Kuma a jerin waɗanda dai muke da riskarwa akwai ita ɗaya yayar tamu, yayata ta biyu, yaya Habashiya, wacce ita take bin yaya Hajaru, wacce ita a yau ta shekara 46 ita kuma da wafati. To Allah ya sabunta musu rahama baki ɗaya. Allah kai hasken waɗannan ayoyi da waɗannan salatoti zuwa gare su. Allah haɗa mu da su baki ɗaya a cikin fadar Sayyidina Rasulullahi, a cikin tawagar annabawa da siddiƙai da shahidai, fi maqadi sirqin inda malikin muqtadir. Sannan ina keɓanta da addu'a ta musamman dukkan wanda ya agaza ko ya tallafa ko ya taimaka da aljihu ko da ƙwanjinsa ko da lokacinsa ko da kyakkyawar addu'a ko ma da halarta ya zo ya halarci makarantar. Ina shigar da su cikin waɗannan addu'o'i na daban na musamman da muke gabatarwa a yau. Allah ya saka musu da alkhairi, musamman garkuwan Ƙadiriya Alhaji Abdulkadir Shehu Alata, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya bayar da gudunmawa babba a cikin sawo karatun Ashifa da ake sauraro bana a rediyon Nagarta AM daga jihar Kaduna. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan shari'a na da, Alhaji Maliki Kuliya, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi gudunmawa maɗuɗuwa shi ma a wajen yadda sautin wannan makaranta. Haka na ina riskarwa mai girma CJ Alhaji Dr. Abdullahi Ado Bayero, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. To gaba ɗayan waɗanda dai suka taka rawar gani wajen tallafawa da agazawa da taimakawa ta kowace irin fuska, ta kowane irin fanni, da wanda na ambata da wanda ban ambata ba, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Ubangiji duka ina shigar da su cikin waɗannan addu'o'i. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu tukuici da gidan aljanna. Bismillah.
Na'am. Wakil al-muhaimin bi ma'ana al-amin.
An ce almuhaiminu Yana da ma'anar al'aminu, ma'anar su guda da al'aminu sunaye ne na Allah tabaraka ta'ala.
نعم.
Al-muhaiminu suna ne na Allah tabaraka ta'ala. Al'aminu shi ma suna ne na Allah tabaraka ta'ala.
مصغر منه.
To alƙali a nan yake cewa shi al'aminu musaggari ne, ko kuma shi muhaiminu wato musaggari ne daga al'aminu. A nan duk sanda muka zo nake muku ɗan yadda jiya cewa alkamalu lillahi.
فقلبت نعم. الله أكبر.
Ilimin tasrifi yake magana, shi kuma in ana maganar muhaiminu musaggari ne ba na al'aminu ba, musaggari ne na al-mu'minu. Al-mu'minu shi ne asalin, to aka yi tasgirinsa aka ce al-mu'aiminu. To daga nan kuma aka yi ibdalin hamzar aka mai da ita ha'i, maimakon mu'aiminu aka ce muhaiminu. Al-muhaiminu wato al-mu'aiminu. Al-mu'aiminu kuwa tasgiri ne na mu'minu ba na al'aminu ba. Tasgirin al'aminu shine al'umayyinu, shine musaggarin aminu. Umayyinu shine musaggarin aminu, amma muhaiminu musaggari ne na mu'minu. Allah saka musu da alkhairi ya ba mu albarkacinsu.
فقلبت الهمزة هاء.
Aka yi ibdalin wannan alhamza ta mu'aiminu aka mai da ita haƙuri, sai aka ce muhaiminu.
نعم. وقد قيل إن قولهم في الدعاء آمين.
Amma ce faɗinsu a cikin addu'a da suke cewa amin.
إنه اسم من أسمائه تعالى.
Cewa shi amin suna ne daga sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
ومعناه معنى المؤمن.
Ma'anarsu guda da almu'minu.
وقيل المهيمن.
An ce ma'anarsu guda da almuhaiminu.
بمعنى الشاهد والحافظ.
Ko kuwa an ce ma'anar almuhaiminu wato ana nufin sarki mahalarci mai shaidarwa akan bayinsa.
نعم.
Wannan amin ya amsa abin da aka roƙa ko abin da ake roƙa ko abin da za a roƙa. Da aka ko ka sa ta a farko ko ka sa ta a ƙarshe duk daidai ne. Akwai yalwa a ciki, babu ƙunci a ciki.
نعم.
Da aka a yanda za mu ce amin Bismillahir rahmanir rahim daidai muka yi, ba abin da muka kuskure a cikinsa. Amin Bismillahir rahmanir rahim. In ka sanya shi a farko kana nufin kuma cewa ba sunan Allah ba ne ma, ka yi daidai. In ka sa shi a ƙarshe shi ma dai ba da zumma cewa sunan Allah ne ba, kana roƙon Allah ne, Allah ka amsa mana. To da ka ce Allah ka amsa mana sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Amin Bismillahir rahmanir rahim, wato istajib lana Bismillahir rahmanir rahim. Shine amin Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe da muke. Shi yasa kuka ga malam bai taɓa gyarawa ba, malam bai taɓa sokewa ba, saboda an yi ta haƙiƙin suna. In kuma ka ce ma ba ma'anarsa istajib ba, ka ce sunan Allah ne, to in ka ce amin, ya amin, ina roƙonka. Da me muke roƙonka? Da sunayen naka, wanda daga cikin sunan naka ga wannan babban sunan naka, amin Bismillahir rahmanir rahim har zuwa ƙarshe. Da haka ni ban ga wani abin tsanantawa a cikin a kawo ta ta zama a farkon addu'a ko ta zama a ƙarshen addu'a ko ta zama a tsakiyar addu'a, a ko'ina ta zo madalla da ita, kuma daidai ce ba kuskure ba ne.
نعم.
Amin.
بمعنى الشاهد والحافظ.
Ana nufin shi almuhaiminu ana nufin sarki mahalarci tare da kowa, tare da komai.
نعم. والحافظ.
Mai kiyayewa kuma ga kowa, mai kiyayewa ga komai.
والنبي صلى الله عليه وسلم أمين ومهيمن ومؤمن.
To shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar da Allah ya kira shi da waɗannan sunaye, da haka sayyidina Rasulullahi muhaiminu ne, kuma sayyidina Rasulullahi mu'minu ne, kuma sayyidina Rasulullahi aminu ne.
وقد سماه الله تعالى أمينا.
Ubangiji ya kira shi da aminu a cikin faɗinsa maɗaukaki.
فقال مطاع ثم أمين.
Ya ce muta thumma amin.
نعم، وكان صلى الله عليه وسلم يعرف بالأمين.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama kafin bayyanar manzancinsa ya kasance ana kiransa da al'aminu.
وشهر
Saboda wannan sifa ta amana wacce ya shuhura da ita tsakanin al'umma. Da haka ma su kansu mutanen garin abin da suke kiransa da shi kenan, al'aminu, al'aminu, amintacce, amintacce, wanda kowa ya amince da shi, yarda da shi.
وشهر به قبل النبوة.
Wanda ita ma wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mai tsadar gaske, ko a da can bare kuma a yau. Amana, wanda duk Allah ya yi wa baiwa da wannan sifa ta amana, to Allah ya masa baiwa da arziki na madawwami na duniya da lahira. Sifar amana sifa ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sifar amana sifa ce ta mumini. Mumini baya cin amana, mumini baya ha'inci, mumini baya ƙarya, mumini baya saba alƙawari. Allah ka tabbatar da mu muminai na haƙiƙa, muminai na gaskiya.
نعم. وشهر به قبل النبوة.
An san ma'aikin Allah da wannan suna na al'aminu tun kafin annabtarsa.
وبعدها.
Haka na bayan annabtar tasa.
وسماه العباس في شعره مهيمنا.
Sayyidina Abbasu babban shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kira ma'aikin Allah da almuhaiminu a cikin waƙar da ya yi ta yaban ma'aikin Allah.
ثم احتوى بيتك المهيمن من خندف عليا تاتها النطق.
ثم احتوى بيتك المهيمن من خندف عليا أتاتها النطق.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
نعم. ثم احتوى بيتك المهيمن.
Sannan ɗakinka, wato danginka kenan, ya ayyuhal muhaiminu, ya kai wannan agal fatiya wanda ka san gidan kowa ba wanda ya san naka.
من خندفة.
Daga Hindufu, matar Ilyasu, kakan Sayyidina Rasulullahi. Ai daga cikin nasabar ma'aikin Allah ana cewa dan Mudrikatu dan Ilyasu. To shi Ilyasun uwar gidan tasa ita ce Hindufu, ita kuma kaka ce ita ma ga Sayyidina Rasulullahi. To ya ƙunshi mafi ɗaukaka daga dukkanin ɗakuna, daga dukkanin gidaddaji, wannan gida naka, wannan ɗaki naka.
نعم. عليا أتاتها النطق.
Wacce dukkan tamantaku na manya-manyan ƙabilun Larabawa a ƙarƙashinta suka ƙunsu. Kumantaka ko tamantaka, karraba ko ɗamara.
قيل المراد يا أيها المهيمن.
Shi ne ake yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama. Bakabaran yake cewa ya shiga silke ya haɗa da kumantaka, fa babu abin kallo ya ɗamarar Muhammada. Kumantaka kenan, ɗamara. ‘Yan Ƙadiriya ko muna cewa karraba, kayan ma'aikin Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
قاله القتيبي.
Mallam Qutaybi ne ya faɗe shi.
والإمام أبو القاسم القشيري.
Da Imam Abul Qasim al-Qushairi.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين.
Shi shugaba sallallahu alaihi sallama yana imani da Allah kuma yana gaskata muminai.
أي يصدقوا.
Wato yana gaskatawa.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa.
أنا أمنة لأصحابي.
Ni ne aminci ga sahabbaina, wato ni ne garkuwarsu.
نعم. فهذا بمعنى المؤمن.
Wannan amanatu ma'anarsu guda da almuminu.
ومن أسمائه تعالى القدوس.
Al-Quddusu yana daga sunayen shugaba, yana daga sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
ومعناه المنزه عن النقائص.
Ma'anarsa shine sarki abin tsarkakewa ga barin dukkan tawaye-tawaye.
المطهر عن سمات الحدث.
Abin tsarkakewa ga barin kamannin nan na faruwa.
وسمي بيت المقدس.
Shi Baitul Maqdisi, masallacin Qudus, an kira shi da Baitul Maqdisi.
لأنه يتطهر فيه من الذنوب.
Saboda ana samun tsarkakuwa a cikinsa daga zunubai.
ومنه الوادي المقدس.
Daga wannan ma'ana ne alwadil muqaddasu, zaza abin tsarkakewa.
نعم، وروح القدس.
Zazan da Allah ya gani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
وروح القدس.
Haka na Ruhul Qudusi, an kira ma'aikin Allah da wannan suna a cikin littafai magabata.
نعم، ووقع في كتب الأنبياء.
Ya zo a cikin littafan shashin annabawa.
في أسمائه صلى الله عليه وسلم.
A cikin jerin sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallama.
المقدس.
Al-muqaddasu, an ambace shi da wannan suna a littafai abu alin littafai da Allah ya saukar.
نعم، أي
Da haka ga muqaddasu ga kuma quddusu.
نعم.
Ubangiji Rabbul Izzati quddusu, babban bawansa kuma muqaddasu. Dukkaninsu wato sunayen duk an tsago su daga ƙudusu, daga alƙudusu.
Shi Hausa suke cewa muqaddas?
Hmm?
Shi Hausa suke cewa muqaddas?
A'a, wannan kuma ai yayi baran-baran da wannan. Wai yana cewa shi Hausa suke cewa muqaddas. Ai su Hausawa inda duk kaji an ce muqaddas ko muqaddashi, aka hausantar ɗin sosai aka ce muqaddashi, wato kamar mataimaki kenan, mataimakin wani, to sai a ce muqaddashinsa. Nan kuma magana ake ta tsagwaron tsarki, tsarkaka.
Na'am.
Amin.
Ay al-mutahhar min az-zunubi.
Wato abin tsarkakewa daga zunubai.
Kama qala ta'ala.
Kamar da Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Ubangiji ya yi wannan buɗi gare ka don a ƙarshe ya cika sa ni'imarsa gare ka, ya gafarta maka komai naka da magabaci da majinkirci. Yanzu baya neman ka da komai.
Na'am.
In ka ga dama kai duk abin da ma kake so kai ɗin. Baya cajin ka da komai, baya neman ka da komai. Ya gama gafarta maka. To wannan ta wannan fuska shine ma'anar al-muqaddasu.
Na'am.
Kuma alhamdulillah ƙaruwar lahi ma amma ambace shi da ƙuddusun kai tsaye, ba muƙaddasun ba. An kira shi kamar da an kira shi a ba'alin littafan annaban, an kira shi da muƙaddasun, to kuma a cikin Attaura kwabo da kwabo an kira ma'aikin Allah da alƙuddusu. Yana daga nassin aya ta Attaura inda Allah yake cewa Allahu min Taimana wal quddusu min jabal Farana, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi da suka yi bishara da bayyana Sayyidina Rasulullahi. Wato Allahu min Taimana ana ishara ko bishara da bayyana shi wanda aka sauko da Attaura, Annabi Musa alaihi salam. Wato hasken Allah wanda shine Annabi Musa ya bayyana da ƙasar Taiman. Shi kuma Alƙudusu, tsarkakakken bawan da babu bawan da Allah ya tsarkake irinsa, wanda ya fi kowa tsarki a cikin bayin Allah, shi kuma min jabal Farana, shi kuma da sannu zai bayyana daga dutsen Farana, daga duwar watsin garin Farana. Wani gari ne Farana? Birnin Makka shine Farana. Har yau wannan aya tana nan a cikin Attaura. Allahu min Taimana wal Quddusu min jabal Farana. Yana daga 'yan tsirarin guraben da aka yi albishara da Sayyidina Rasulullahi wanda Allah ya tsare su har zuwa yau ɗinnan da muke magana, Allah bai bari sun jirkita ko sun kankare ba.
أو الذي يتطهر به من الذنوب.
Yutatahharu kenan.
To يتطهر.
Ko kuma wanda arzikinsa ne ake tsarkakuwa daga zunubai. Saboda albarkacinsa Allah ke tsarkake sauran bayi daga zunubai.
نعم. ويتنزه باتباعه عنها.
Kuma ake tsabtata saboda albarkacin biyayya gare shi gabaran dukkan wani datti ko ta dauɗa ta zunubi da saɓon Allah.
كما قال تعالى.
Irin yadda Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
ويزكيهم.
Shi shugaba sallallahu alaihi sallama yana tsarkake muminai zahiransu da baɗininsu.
وقال ويخرجهم من الظلمات إلى النور.
Ubangiji ya ce shugaba sallallahu alaihi sallama yana fishe su daga dukkan kafirci zuwa hasken imani.
نعم. أو يكون مقدسا بمعنى مطهرا من الأخلاق الذميمة.
Ko ku in kaga dama ka ce an kira shi da muƙaddasu, abin tsarkakewa, wato da ma'anar cewa Allah ya tsarkake shi daga dukkan tadodi waɗanda suke ƙazamai.
نعم.
Allah ya tsaftace shi, ya tsarkake shi gabarinsu.
والأوصاف الدنيئة.
Da sifofi waɗanda suke makaskanta.
نعم. ومن أسمائه تعالى العزيز.
Al'azizu, mabuwayi, yana da sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala.
ومعناه الممتنع الغالب.
Ma'anar al'azizu shine sarki mabuwayi mai rinjaye, burbushin kowa, burbushin komai.
أو الذي لا نظير له.
Ko ku sarki mabuwayi wanda babu kini gare shi.
أو المعز لغيره.
Ko ku sarki mai buwayarwa ga waninsa.
وقال تعالى.
Don haka yake cewa man kana yuridul izzata falillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Dukkan wata buwaya ta Allah ce tabaraka ta'ala, sai kuma wanda Allah ya san wa buwaya ya buwayar da shi.
نعم.
A sahun farko sayyidina Rasulullahi shine ya ce wa li rasulihi. Sannan kuma a cikin arzikinsa da albarkacinsa wasu su ma da Allah ya buwayar da su ɗin, wanda su ne wa su ne muminai, ya ce walil muminina.
نعم.
Amin.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
ولله العزة ولرسوله.
Walil muminina.
نعم. والامتناع وجلالة القدر.
Ana nufin wato hannuwa wanda Allah ya buwayar da shi ba zai taɓu ba, nan gani nan bari. To izzar da ake nufi kenan da kuma girman alƙadari. To Allah ka buwayar da mu da irin wannan buwayarwa taka.
وقد وصف الله تعالى نفسه بالبشارة والنذارة.
Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya sifanta kansa da albishara da kuma gargaɗi.
وقال يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان.
Ya ce Ubangijinsu ya nemi musu albishara da rahama da gare shi da kuma yardarsa.
وقال تعالى إن الله يبشرك بيحيى.
Kuma Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa inna Allah yubashshiruka ko yubashshiruki, yubashshiruka ne ko?
نعم.
Yubashshiruka bi Yahya wa bi kalimatin minhu.
وبكلمة منه.
Allah yana albishara gare ka. Wa ake magana ne da shi?
Annabi Zakariya.
Annabi Zakariya ne ko? Annabi Zakariya ake magana da shi, ake masa wannan albishara. To kaga a nan sai Allah ya ce shi da kansa yake wa Annabi Zakariya albishara. Kaga ya sifanta kansa da yin albishara.
وسماه الله تعالى مبشرا ونذيرا.
To kuma sai gashi irin yadda Allah ya danganta bishara ga zatansa, kuma Ubangiji ya ambaci shugaba sallallahu alaihi sallama da cewa mai albishara ne. Ya kira shi da mubashiru, ya kira shi da bashiru, ya kuma kira shi da munziru, ya kira shi da nadiru.
نعم. وبشيرا أي مبشرا لأهل داعته.
Wato bashiran, mai albishara ga masu biyayya gare shi.
ونذيرا لأهل معصيته.
Ya sanya shi mai gargaɗi ga masu saba masa.
نعم. ومن أسمائه تعالى فيما ذكره بعض المفسرين طه وياسين.
Yana da sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala a cikin abin da shashin malaman tafsiri suka faɗa, Tahe da Yasin, cewa Tahe suna ne daga sunayen Allah tabaraka ta'ala, Yasin shi ma suna ne daga sunayen Rabbul Izzati azza wa jalla.
وقد ذكر بعضهم أيضا أنهما من أسماء محمد صلى الله عليه وسلم.
Wasu kuma malaman tafsirin suka ce Tahe sunan ma'aikin Allah ne, haka na Yasin sunan shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ɗauko abin da waɗancan suka faɗa, ka ɗauko abin da waɗancan suka faɗa, to shikenan a nan ma wato Ubangiji ya ara wa ma'aikin Allah sunansa kenan. Tun daga wasu sun ce Tahe sunan Allah ne, to kuma wasu malaman sun ce sunan manzan Allah ne, wato Allah ya ara masa kenan. Haka na wasu sun ce Yasin suna ne na Rabbul Izzati, kuma wasu suka ce a sunan ma'aikin Allah ne, to ashe ya ara masa kenan. Su ma sun shigo cikin wannan fasali.
صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم.
Sallallahu alaihi wasallama wa sharrafa wa karrama.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Shehuna alƙali baban Falalu ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
وها أنا أذكر نقطة.
Gani a wannan fasali da zan yi wato jemage da shi, zan ambaci wata muhimmiyar fa'ida.
نعم، أزيل بها هذا الفصل.
Wanda zan dajiya da ita ga fasalin da ya gabaci wannan, wato fasalin da muka yi magana akan sunaye na Allah waɗanda Allah ya kira kansa da su kuma ya kira ma'aikinsa da su. To wannan Alƙali Iyad a masharabinsa na tanzihi da taƙadisi, tsantsar ash'ariya, zallar wato mazhabin ahlus sunna wal jama'a, yaga ba zai iya wucewa ba, ya ƙudura fasali inda ya kawo sunaye na Allah waɗanda kuma Allah ya kira ma'aikin Allah da su, to yaga dole sai ya wata fukar hanci, kar a tafi a bar masu raunin tunani da masu ƙuncin ƙirji da masu ƙarancin ilimi, a bar su cikin haɗari, su je su taka su yi zamiya, su rubuta cikin kwazazzaban da ba za su farka ba, za su watsake ba, sai sun tsinduma a cikin wutar jahannama, wal iyaz billahi. Wanda shine kwazazzaban tashbihi da Allah, ko kwazazzaban tajsimi ga Allah, kwazazzaban kamanta Allah da bayinsa, ko kamanta bayin Allah da mahaliccinsu. Allah bai kama da kowa ba, babu kuma wanda ya kama da Allah. Na yi muku wata dajiyar nima, ayyukansa kun faya kun, yanda jalla yanda yake. Amin. Me yake nufi da wannan? Gashi laisa ka mithlihi shay'un huwa samiul basir, amma kuma sai ga kudubin tauhidin Maulana Amir Jeshi yana cewa ayyukansa kun faya kun, yanda jalla yanda yake. Ya kenan? Wannan mutlaki ne a zahirinsa, amma muƙayyadi ne hatman, muƙayyadi ne ƙad'an, dole muƙayyadi ne a bisa tilas, ba yana nufin wato a bisa idlaƙi yanda Rabbul Izzati haka Sayyidina Rasulullahi yake ba, a yana nufin a kun faya kun da Allah ya ara masa, to irin yanda Allah zai ce da abu kun, abin ya kasance, to haka Allah ya ara wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama abin da duk yake so in ya ce kun, shi ma abin bai isa ya masa gaddama ba. In har ya ce da abin kun, to sai ya kasance din. Shi ne ya ce yanda jalla yanda yake, wato yanda idan jalla ya ce kun, babu zaɓi ga wanda aka ce wa kun ɗin illa an ya kuna. To haka shi ma idan ya ce kun, duk abin da ya ce wa kun ɗin ba shi da zaɓi illa an ya kuna, sai ya kasance ɗin. Shi ne abin da yake nufi. Amin. Allah ba mu albarkacinsu. Amin. To wannan fasali ne mai tsadar gaske, fasali ne mai haɗarin gaske. Abin da fasalin yake magana a kansa mai matuƙar haɗari ne.
Saboda ta kan irin rashin wannan taka tsantsan ɗin, wasu suka yi zamiya a irin wannan ƙadami, suka rubuta a cikin kwazazzaban tashbihi da tamsili ga Ubangiji tabaraka ta'ala, ba su ankara ba sai suna wato kitatiman mujassimai ga Allah, masu mayar da Allah mutum, wal iyazu billahi, wadda ita ce aƙidar Yahudu da Nasara. Wani ainihin abin da Yahudu suka kafirta kenan da shi a matakin farko, kafircin Yahuda na farko kenan ta jisimi. Kafircinsu na biyu kuma kafircewa da annabawan Allah. Haka na Kiristoci, babban abin da Kirista suka kafirta da Allah ta kansa kenan, ta jisimi, mayar da Allah jiki, mayar da Allah ɗan adam. A inda har ransu ta riya musu cewa Isa Allah ne. Kaga wannan ai shine ƙololuwar tajsimi, wannan ƙarshen mayar da Allah mutum kenan. To duk mai aƙidar shi ma ya ɗafe a bayan wasu ta'abiratu na Alƙur'ani ko na sunna ta Sayyidina Rasulullahi, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ya ɗafe a bayan wannan aya ya ce dole lallai ilalla daga sifofin Allah ne cewa Allah yana da hannu, dole sai an yi imani da cewa Allah yana da hannu. Ko waya baqa wajhu rabbika, ya ce fuskar Allah za ta wanzu tabaraka wa ta'ala, da haka dole a yadda Allah yana da fuska. Yau mai kushafu an saƙin, ranar da ake kwayewa ake yayewa ga barin maƙyangyama, irin waɗannan ‘yan katobara idan sun zo su a wajen su wai ake kwayewa, waye yake kwaye wannan? Wai Allah ne ke kwaye maƙyangyamarsa, wal iyazu billahi. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi wal ardu qabdatuhu. Ya ce as-samawatu matwiyatun bi yaminihi, in sun zo sai su ce ai Allah a nan yana cewa sammai ababan ninkewa ne, ababan nadewa ne da hannunsa na dama. Kuma wal ardu qabdatuhu, ita kuma ƙasa ko qabdatahu tana cikin damƙarsa. Su ce kenan Allah yana damƙa, can kuma yana da hannu, kuma hannun ma har akwai na dama, gashi nan ya ce biye minihi, wal iyazu billahi. To wannan ka sassaɓa ce wacce duk musulmin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan gurɓatacciyar aƙida, to ya tabbatar ya yi sallama da musulunci. Ku bari tukuna mu kai gacin karatun. To duk wanda ya tsinci kansa da irin wannan ƙudiri a haƙƙin Allah tabaraka ta'ala, to ya tabbatar babu shi babu ƙanshin imani, babu shi babu ƙanshin musulunci. Shi Alƙur'ani da Allah ya tashi saukar da shi, da suwa Allah yake so ya zance, zuwa ga suwa Allah ya aiko saƙon, zuwa ga mutane. A matakin farko mutanen suwa?
Laraba.
Larabawa. Shi manzan da aka aiko a kyan zuwa gare shi wani iri ne?
Balarabe.
Jinsin bil'adama ne. Bayan kasancewarsa jinsin bil'adama kuma balarabe ne. Da haka a yayin da Ubangiji ya tashi aiko masa aike, Ubangiji ba shi da yare. Ubangiji yana magana amma zancen Allah, Allah yana zance amma zancen Allah babu harafi a ciki, babu sauti. Da haka Allah ba mai yare ba ne. Allah baya larabci.
Allah baya Siryananci, bare ya Yarabanci ko ya Hausa ko ya Turanci ko ya Barbarci. Babu wani yare da Allah yake yinsa. Duk yare Allah ne mahaliccinsa. Da haka da ya tashi aiko da wannan saƙo nasa zuwa ga wannan manzo nasa, zuwa ga bayinsa, to ai dole zai iyar musu da saƙo ne ta inda za su gane, ta inda za su fahimta. Da haka sai Allah ya saukar da saƙon a salo na irin zancen ɗan adam. A irin zancen ɗan adam ɗin ma sai aka aiko irin yaren shi annabin da aka saukarwa da saƙon. Tun da Balarabe ne, sai aka saukar da saƙon a cikin Larabci. Shi ne Allah yake faɗa, wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Babu wani manzo da muka taɓa aikensa zuwa ga wata al'umma face za mu aike shi ne, za mu saukan masa da saƙon da muka aiko shi da shi ɗin a cikin yaren irin al'ummar da zai iyar musu da saƙon. Idan ga Hausawa Allah zai aiko ma'aiki, to da Hausa za a saukar da saƙon. Idan zuwa Yarabawa Allah zai aiko ma'aiki, to da Yarabanci zai saukar da saƙonsa. Idan ga Turawa zai aiko ma'aiki, to da Turanci zai saukar da wannan yare. Da haka da ya aiko zuwa ga Larabawa, sai ya saukar da saƙon a cikin harshen Larabci. Da haka kenan wannan zance da Allah ya saukar da shi mai gudana ne bisa daidai da me, daidai da irin yadda tsarin zancen ɗan adam yake. Kuma a ire-ire na zancen ɗan adam ɗin daidai da yadda tsarin zancen al'ummar Larabawa yake. Shi ne Allah yake cewa ba a aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ake wasafta Alƙur'ani, irin yaren Alƙur'ani da cewa lisanin arabiyyin. Allah yake cewa, walaƙad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubinun. To ka gani, shi yaren Alƙur'ani yare ne Balarabe wanda kuma aka yi gwaninta a ciki, mai bayyanar da ma'ana. A wata ayar kuma sai Allah yake cewa innahu latanzilu rabbil alamina nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Nan ma Allah ya ce ya saukar da Alƙur'anin ne da harshe na Larabci mai bayyanar da ma'ana a cikin salo na gwaninta da ƙwarewa. A wata ayar kuma sai Allah yake cewa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahmatan wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyundhira alladhina zalamu wa bushiri lil muhsinina. Haka tunda yaren Alƙur'anin Balarabe ne, to shi ma Alƙur'anin gaba ɗayansa Balarabe ne. Da haka a wasu ayoyin kuma sai Allah bai ma ce lisanin arabi ba, a shi Alƙur'anin kansa arabiyu ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun sauka muku da shi Alƙur'ani Balarabe ko kwa hankalci ma'anonin saƙonmu. Kaga wato hikimar a saukar da shi kenan a irin yarenmu, saboda da shi ne za mu hankalta, da shi ne za mu fahimta. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun a wata ayar har wa yau. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litundhira ummal qura wa man hawlaha. A wata ayar ma hukunce-hukuncen ma da Alƙur'anin ya ƙunsa su kansu ma ya ce tunda da yaren Larabci aka saukar da su, su ma hukunce-hukuncen wato Larabawa ne. Wa kadhalika anzalnahu hukuman arabiyyan. To kaga me wannan duk take nuna mana? Ashe wannan zance da Allah ya saukar ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Wato zai gudana ne ko ya gudana ne daidai da irin yadda Larabawa suka saba, suka adanta, suna zance a junansu. Abinda Alƙur'ani ya bambanta da shi kurin daga zancen Larabawa, cewa an zo garinku an fi ku iya gwaninta. An saukar da Alƙur'ani cikin harshen Larabci kuma ya zo da salo na gwaninta da ƙwarewa da burgewa, wanda ba a taɓa samun wani Balarabe da iya tsantsara Larabci wanda ya kama ƙafar hancin takalmin irin gwaninta Alƙur'ani da ƙwarewar Alƙur'ani da burgewar Alƙur'ani ba. To wannan ba ma Larabci ba, duk harshen duniya akwai salo na zance iri-iri. Yanzu hatta mu Hausan nan, harshenmu na bebayi na Hausa, hatta a Hausa muna da ire-iren salo makamanta da irin salon da Allah ya yi amfani da su a cikin Alƙur'ani. Waɗancan Bal'amawa suka santsi ya kwashe su, suka zame, suka rubuta cikin kwazazzaban tashbihi da tajsimi ga Ubangiji tabaraka ta'ala, suka nausa suka kai zancen Allah inda ba nan Allah ya nufin a kai shi ba. Yanzu a Hausa asalin zance maɗau fuska. Yanzu Bahaushe in ya ce fuska tana da ma'anoni iri-iri. Ba kullum Bahaushe in ya ce fuska yake nufin wannan wato sashi na jikin ɗan adam wanda yake a shi a magabacin kan ɗan adam ba. Akwai sanda idan Bahaushe ya ce fuska, ita wannan fuskar wato magabacin kan ɗan adam shi yake nufi. Akwai kuma sanda idan Bahaushe ya ce fuska, wato yana nufin nau'i na wani abu. In aka ce abu yana da fuskoki, wato wannan abu ana nufin wato yana da launuka, yana da salo ko nau'o'i iri-iri, amma sai a ce yana da fuskoki. Ba shi ne ba ma ake cewa fahimta fuska. Yanzu ita fahimta dama wato gangar jiki ce, har ya zama tana da fuska, ya zama fahimtar ta kowa wato fuskoki ne, fahimce-fahimce wato fuskoki ne, kowa da irin tasa fuska, wato kowa da irin tasa fahimta. Yanzu me ya gamin fahimta, me ya gaminta da wannan fuskar ta ƙwalluwar kai ta ɗan adam, me ya gamin su? Sun yi baran-bara, kowanne zaman kansa yake. In ka ajiye fuska ka ɗau hannu, yanzu hannu akwai sanda in Bahaushe ya ce ma hannu, wannan gaɓar da Allah ya mana ita guda biyu, dama da hauni, wacce muke danƙa da ita, muke shafa da ita. To akwai sanda in an ce hannu a Hausa wannan gaɓar ake nufi. Akwai sanda kuma in Bahaushe ya ce maka hannu, to ba gaba fa yake nufi ba. To ka gani ban ma san wannan Hausar ba. To suna faɗa. To kaga daga fuskokin da hannu yake zuwa a harshen Hausa, ya zama kuma ba gaba ake nufi ba, wato aka aiwatar da shi a irin wannan zancen da kuka kawo misali. Bahaushe yakan ce an sa wa mutum hannu, wato an yi masa tsafi, an sihirce shi. Idan aka yi laifi sai a zo sai a ce hannun suwaye a cikin wannan aika-aika, ko da ba da hannu aka yi ta'adin ba kuwa. Amma za a ce ne suwaye masu hannu, ko ku je ku binciko mana suwaye masu hannu a cikin wannan taɓargaza da aka yi. Kaga anan ma Bahaushe ba hannun yake nufi ba. Sai in fassara muku da wani majazin shi ma. Kaga hannu anan ruwa Bahaushe yake nufi, wato suwaye masu ruwa a wannan lamarin. To kaga Shi ma ruwan haka ne. Kaga akwai ruwa wannan wanda na sha, kuma akwai ruwa wanda in Bahaushe ya ce ruwa wato na dangane, ba ruwa na da shi, wato ba ni da wani dangane da shi. Muna da ruwa, kowa ne yana da ruwa a cikin lamarin nan, wato yana da dangane a cikin lamarin. To da wani abu makamancin haka. To yanzu Hausa ma ta samu irin wannan, yaya Larabci?
Wani ma lokaci har da tsaki ma. Ba ruwansa da tsakinsa ba.
Eh, ko ya ce da ruwansa kuma da tsakin nasa ba? Da ruwana har da tsakina. In ya ga dama Bahaushe yana faɗar haka. Kaga ruwan ba ruwan sha ke nufi ba a nan. Wannan tsaki da ya ce har da tsakinsa a ciki, ba fa tsakin tuwo yake nufi ba. Ba tsakin dawa ko na masara yake nufi ba. Alaƙa ko dangantaka ita ke nufi. Amma sai ya ce da ruwana har da tsakina a ciki, wato yana da alaƙa dumu-dumu a cikin wannan al'amarin. Daga alaƙa ta kusa har ta nesa duk yana da ita a cikin lamarin, shine abin da yake nufi. To wannan idan mu a junanmu a yamu yamu kuma a kowane yare haka lamarin ne yake. Yanda wannan lamarin yake a Hausa, idan ka je Turanci haka za ka samu, idan ka je Yarabanci haka za ka samu, in ka je Fullanci haka za ka samu, in ka je Barbarci haka za ka samu. Kowane irin yare a duniya haka Allah ya ajiye ɗabi'ar yare haka take. To don haka larabcin yake. To don haka a zo Allah ya yi irin zantuka da ya yi, sai a zo sai kurin sai a daraja ka a kan zancen Allah, sai a yi dake ba shiri a kan zancen Allah, sai a murguɗa shi wata fuska wacce ba ta yadda za a yi wannan zancen na Allah ya iya shiga wannan fuska, sai a ce ai kaza Allah ya ce. Allah ya faɗa abin da ya faɗa, su kuma sai su faɗa su ƙaga wa Allah abin da suka ƙaga, sai su ce ai Allah ne ya ce haka, ko kun fi sanin, kun fi Allah sanin yadda Allah yake. To Allah ya ce yana da hannu, ya za ku ce mana ba shi da shi? Kun fi shi sanin yadda yake ne? Sai su ce muku ai muna cewa yana da fuska, tun da shi ya ce yana da fuskar, an fi shi sanin yadda yake ne? To tun da ya ce yana da fuska ba dole a yadda ce yana da fuskar ba? Tun da ya ce yana da hannu ba dole a yadda yana da hannu ba? Tun da ya ce yana da maƙyangyama ba dole a yadda yana da maƙyangyama ba? Ina ruwanku? Shi ya san yadda yake. Ko kun fi shi sanin yadda yake?
Wane mutum?
To wannan sifsiɗa ce.
Haka ba.
Sifsiɗa ce. Dabara ce, siddabaru ne na zance. Allah ya ambaci hannu amma Allah bai ce yana da hannu ba. Allah ya ambaci fuska amma Allah bai ce yana da fuska ba. Allah ya ambaci maƙyangyama amma Allah bai ce yana da maƙyangyama ba. Da haka idan mun musa muku ba Allah muka musa ba, ku da kuka yi wa Allah ƙarya kuka ce mai fuska ne, mai hannu ne, mai maƙyangyama ne, ku muka ƙaryata. Daka ba zancen mun fi Allah sanin yadda Allah yake ba ne, a'a mu mun fi ku sanin yadda Allah yake ne.
Gaskiya ne.
Mu ne muka san yaya Allah yake, ku kuma kun jahilci yadda Allah yake. Wannan yanzu aka komo da magana akan kadaminta, amma ba magana wai ku je ku kwambalo kwambale kwambalan ku sannan kuma yau ku zo don ku toshe bakin mu zai ku ja to ku kun fi Allah sanin yadda Allah yake ne? To ai ba ku san shin ba tukuna ku. Ai ba kowane gaja ake sanin Allah a wajensa ba.
Ne yasa?
Ba kowane surkududu zai bayi bayanin yaya Allah yake ba. Ai da Allah ya tashi cewa yayi Ar-Rahmanu fas'al bihi khabiran. Daga kaga ba kowane surkududu ba kowane shashasha ba, fas'al bihi khabiran.
Allah.
In za ka tambayi ka nemi sanin Allah ba a wajen kowa za ka je ka san Allah ba, ka laliba, ka bincika, ka zaɓa, ka darje, ka samu ƙwararren masani da Allah wanda ya ƙware a cikin sanin Allah. To sai ka tambaye shi yaya Allah yake, sai ka tambaye shi waye Allah.
Amin amin. To wannan kenan in mulmule ba zan samu gabatar da duk abin da na rairayo ne na nufin in yi dajiya da shi a wannan mahalli ba. Amin.
A ba mu takardar.
In na ba ku kuma ba za ta dace da ku ba. Daidai da yadda na tsara abin a cikin ƙirjina, 'yan niƙaɗi ne na yi ramzi na tsatsame na dawwana.
Gaskiya ne.
Amin. Wato zancen Allah ba a haike masa daka daka. Sai an yi tadabburi, sai an yi tafakkuri, sai an yi ta'aqquli. Don haka Allah yake cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To su abinda ba su yarda da shi ba kenan, ba su san shi ba kuma. A yi tadabburi a cikin zancen Allah, a kurin sai dai a yi dake a dara akan zancen Allah, a kaɗa shi, a murgina shi inda duk ake so. Shi ku Allah abin da yake cewa a bai yadda a yi zancensa hawan ƙawara ba, bai yadda a dara akan zancensa ba. Cewa ya yi tadabburi, afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Irin kuma wannan fassare-fassare da magabatan malamanmu na as-salafus salihu, manyan shehunan bajiman ahlus sunna wal jama'a, lafiyayyun fassare-fassare da suka yi ga waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su in sun zo sai su ce ai wannan ai tawili ne, ai sai tawili ne, kuma tawili haramun ne.
Ya Allah.
Mu ba mu yadda da tawili ba, wai su ba su yadda da tawili ba. Duk wanda ya ce muku ba a tawili a musulunci ƙarya ne, ƙarya yake, jahili ne. Kuma kowace hanya yake bi, babu wata hanya da za ka bi a musulunci wacce ba ta tawili. Hatta wahabiyar suna tawili. Eh, suna tawili, amma tawilin tsinci ɗaiɗai suke. Tawilin tsinci ɗaiɗai suke. Zan taho, ba zan yi riga malam masallaci ba. Ayoyi na Alƙur'ani waɗanda irin wannan fassara ta haƙiƙi da taujihi da ake gare su, in ba ka yi ta ba sai ka je ka kafirta. In ka ce za ka tafi da irin salon na bal'amawa sai ka kafirta, saboda za ka tafi zuwa ga cewa Alƙur'ani ya ware kansa, ko Alƙur'ani ya musa kansa, ko Alƙur'ani ya ƙaryata kansa da kansa, ko Alƙur'ani ya yi baki biyu. Yanzu idan muka ɗau nisiyanu, mantuwa, yanzu za ka samu ayoyin da a cikin zahirin ayoyin kamar ana dangantawa Allah mantuwa ne. Daga ciki Allah yana cewa nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Allah yana cewa sun mance da Allah, shi ma Allah ya mance da su. Me hukuncin wanda ya ce Allah yana mantuwa? Ya kafirta. Amma kuma gashi zahirin Alƙur'ani ya ce fanasiyahum. Haka na Ubangiji yana faɗa, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ai ayoyinmu a duniya sun zo maka, kamanta da ita, kai kunnan uwar shegu ka ki saurarenta. To mu ma a yau mun mance da kai. Dhuqu fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Ku ɗanɗan azawa wutar jahannama, ana gaya wa kafirai, saboda kun mance Gamonku da Allah na wannan rana ta alkiyama, Ubangiji ya ce to mu ma mun manta da ku. Wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, har wa yau dai aka sake. To kuma gashi sai kuma gashi a wata ayar kuma sai Allah yake cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka baya mantuwa komai kankantarta. A ba wa ma kana rabbuka nasiya ba, wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka baya mantuwa komai kankantarta. Mubalaga ce ta salbi ba ta isbati ba. Mubalaga akwai inda take zuwa wato nafi take, ba tabbatarwa take ba. Kamar wannan wa ma rabbuka bizallamin lil abidi. In ka zo idan ka fassarta ka ce ubangijinka ba mai yawan zaluntar bayi ba ne, wato ashe yana ɗan kaɗan, wal iyazu billahi. To da haka mubalagan nan ba ta wato yawa bace, ba ta kasara bace, ta ƙilla ce. Wa ma kana rabbuka wa ma rabbuka bizallamin lil abidi. In ka zo anan zaka fassara, in ka iya fassara sai ka ce ubangijinka baya zalunci komai kankantar zalunci. Sai ka ce Allah baya zalunci komai kankantar zalunci. Naka anan wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa komai kankantar mantuwa, shine ta haƙiƙa. To yaya baya mantuwa komai kankantar ta? Kuma ina zaka kai mana inna nasinakum? Ina zaka kai wannan aya da sauran ire-irenta da na jawo muku? Nasiyahum da Allah ya ce fa nasiyahum kazalika yawma tunsa, duk ina zaka kai waɗancan? Kuma anan ya ce wa ma kana rabbuka nasiya. Karo ƙur'anin ya ci da ƙur'ani kenan? Kaga dole sai ka yi tawili da suke cewa haramun ne. A nan in ba kai tawili ba sunanka wa sunanka kafiri. Saboda za ka je ka fassara mutane zancen Allah da salon da zai bayi zuwa ga Alƙur'ani yana ƙaryata Alƙur'ani, wanda wannan kafirci ne ga wanda duk zai haka. Allah kiyashe mu. Na tsallake mu tafi sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Minti nawa? Nawa?
Sauran
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya
tabibi wa hakimi.
أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل.
Sai ya zama ɗayan ba shi lafiya.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. To sai a rarraba ko za mu shiga mai mata yassar yanzu na addu'o'i da za mu gabatar a bisa ruhin waɗannan magabata namu, da fatan Allah ya sadar da su da ladan da haskake-haskaken. In tamu ta zo Allah ya ba mu cika da imani, Allah ya haɗa mu da mu da su a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Za a rarraba.
Alƙur'ani da Dala'ilul Khairati kafin mu tayar da sallah, a karanta wanda duk warƙoƙin suka zo hannunsa, inda halin a maimaita a nanata sau biyu, sau uku, sau huɗu, mata yassara duka ana maraba. Wanda kuma bai samu ba sai a ta Suratul Ikhlasi, qul huwallahu ahad. Kuma kamar da na faɗa a jiya, ina roƙo, ina bara ga Muhammadawa, wannan addu'a ba sai wacce muka yi ta yanzu a nan kurin ba. Ina roƙon a duk inda ake, ina barar a taya mu, a taimaka mana da addu'in gare su. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya amsa mana. Salati 10 ga Sayyidina Rasulullah. Allah salli ala sayyidina. To ala barakatillahi, duk wanda ya shigo hannunsa sai a fara, wanda kuma bai samu ba sai a ta ikhlasat qul huwallahu ahad. Ya
Za a sayar? A sayar?